أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dausayin Musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Dausayin Musulunci shiri ne wanda aka ƙirƙiro shi saboda ba mai kallo da saurare damar yin tambayoyin abin da suka shige masa duhu ga dukkanin al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci, yayin da maluman da muke gayyata suke amsawa gwargwadon fahimta. Kuma shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye a kowace ranar Asabar ƙarfe 9 na yammaci zuwa 10, wanda ake kallo a akwatin talabijin a kuma saurare shi a akwatunan rediyo. Wannan shiri yana ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda su suke ɗaukan ragamar amsa tambayoyin da kuke turo mana ta yin amfani da lambar wayar da muke badawa, wacce kuma za mu ƙara maimaita ta an jima kaɗan insha Allah ta'ala. Sannan babu laifi kuma kai tsaye mutum ya kira ya tambaya. Wannan shiri na Dausayin Musulunci, kamar yadda mai kallo da saurare ya sani, shiri ne wanda aka raba shi gida biyu. Ɓangaren shiri na farko shine ɓangaren da muke kira da suna matashiya. Ga wanda bai san menene matashiya ba, matashiya wata dama ce da muke ba malamin da muka gayyato domin ya yi amfani da ita ya karanta mana wata aya ko wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
ya fassara mana, ya mana sharhi, ya fitar mana da fikihun da ke ciki na mintocin da ba su wuce 15 zuwa 20 ba. Sannan bayan duk ya gama wannan, sai kuma mu buɗe layuka mu ba ku damar da muka saba ba ku. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum Asabar 23 ga watan Shawwal, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Afrilu a kalanda ta miladiya 2026.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan zaure na Dausayin Musulunci don ci gaba da karantar da mutane da kuma amsa tambayoyinsu kamar yadda muka saba. A yau Allah ta'ala ya azurta mu da amsan baƙontan ɗaya daga cikin malamanmu, ɗaya daga cikin limamanmu da ke wannan gari namu na Kaduna, ɗaya daga cikin malamai masu da'awa wanda muke tare da shi a yau shine a Sheikh Harith Jibril Muhammad, wanda shine na'ibin limamin masallacin Juma'a na masallacin da ake kira Khalid bin Walid, wanda yake kan titin gidan man da naba a wajen bypass, wanda masallaci ne fitacce wanda ba boyayye ba. A Sheikh Harith Jibril Muhammad shine wanda zai kasance tare da mu a wannan rana da kuma a wannan lokaci insha Allah ta'ala.
Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An zo lafiya? To ya ɗalibai?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya jagoranci malam, Allah ya jagoranci, sannu malam.
Amin ya rab, ya rab, ya rab. Jazakumullah.
Mai kallo da saurare, kana tare da Sheikh Haris Jibril Muhammad. In kuma a rediyo kake tare da mu, to kana tare da muryar Sheikh wanda shine zai kasance a wannan zama namu na awa guda. Kuma kamar yadda na yi shimfiɗa, za mu ba malam damar da muke badawa ta gaban shiri na farko, wato matashiya, don ya zaɓa ma kansa abin da zai karantar da mu kafin mu zo mu karanta muku layukan da za ku kira kuma ku turo tambayoyin da za ku turo. Sannan kuma ba za mu manta da tambayoyinku na baya ba. A har kullum kafin mu ɗauki sababbi mukan fara da tambayoyin baya, sannan kuma sai mu ci gaba da ɗaukan sababbin tambayoyi insha Allah ta'ala. Muna roƙa ma shi malam Allah madaukakin sarki da ya masa jagoranci a cikin karatun da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Akar makallawa, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. الله سبحانه وتعالى nake roƙo da sunayensa kyawawa kuma tsarkaka, waɗanda idan an roƙe shi da su yana amsawa. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamanka,
Amin.
ka gafarta mana zunubanmu,
Amin.
ka amsa mana ayyukanmu.
Amin.
Ya Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi,
Amin.
ka ba mu aminci a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Amin.
Ya Allah, ka sa Najeriya ta zamo ƙasa mai aminci da amana.
Amin.
Ka ɗauke mana tsoro da tsada da ƙunci da matsatsi a cikinta ya rabbal alamin.
Amin.
Yanda muka haɗu a wannan majalisi, a wannan shiri, Allah nake roƙo ya haɗa ni da mu baki ɗaya a gidan Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin.
Amin. Amin.
Allahumma amin. Alhamdulillah, Dakta da mataimakanka da masu kallonmu gaba ɗaya, ina yi mana fata na alkhairi. Amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya.
Amin.
Allah nake roƙo ya haskaka rayuwarmu baki ɗaya, ya kuma datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi.
Amin. Amin.
Abin da za mu tattauna a kansa a wannan takaitaccen lokaci namu, za mu yi magana ne akan salatul istikhara,
Na'am.
ko mu ce hadithin da ya zo kan wannan sallah.
Na'am.
Dalilin da ya sa na ga ya kamata a ce mun ɗan yi magana akan wannan gaba, duk da kasancewanta gaba ce a zahiri a fili, to amma halin da mutane suke ciki, halin da al'umman musulmai suka tsinci kansu a ciki,
Na'am. Na'am.
na kasancewan da yawan mutane sun yi nesa da addini, sun yi nesa da sanin karantarwa na addinin musulunci,
Na'am.
ya zamo Al'amura sun jagule mawa wasu, al'amura sun caɓe da yawa, sun yi tauri.
Na'am.
Ya zamo wasu garin neman magani sun shiga wurin da a cikinsa halakansu yake baki ɗaya.
Allahu akbar.
Sun faɗa hannun 'yan damfara, sun faɗa hannun 'yan damfaran da ba kuɗinsu kawai za su damfara ba, a hadda imaninsu za su wubce, su sace, su yi gaba da shi.
Subhanallah.
Lallai muna da buƙatuwa matuƙa zuwa ga wannan maudu'in.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya taimake mu baki ɗaya.
Amin.
Menene ma'anan istikhara? Ma'anan istikhara shine mutum ya nemi zaɓin abin da ya fi alkhairi. Mutum ya nemi Allah ya zaɓa masa abin da yake shine mafi alkhairi ga abin da ya fuskanta ko ya tunkara.
Na'am.
Mutum yana neman zaɓin Allah, domin asali shi bai sani ba, Allah shi ne wanda ya sani. Domin shi ƙasashe ne, mai rauni ne.
Na'am.
Allah shi ne wanda yake mai cikakken iko, mai cikakken ƙarfi, wanda ya zagaye komai, ya kewaye shi da cikakken sani.
Na'am.
Da haka ma'anan istikhara shine ina neman Allah ya zaɓa min abin da yake mafi alkhairi,
Na'am.
abin da yake shi ya fi dacewa, shi ya fi cancanta da ni, ta hanyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Alayhi salatu wassalam.
Domin ba ni zan kirkiro ba, a'a, Annabi ya yi bayani, Annabi ya karantar da sahabbai kamar yadda za mu ji insha Allahu azza wa jal. Hadithi ya tabbata, wanda wannan hadithin yana cikin Bukhari da Muslim da wasu ma daga cikin takaddun hadithi banda waɗanda na ambata, daga sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jabir ɗan Abdullah, inda yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama
Sallallahu wassalam.
kana yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya mana istikhara a cikin al'amuranmu gaba ɗaya, kamar yadda yake koya mana sura daga cikin surorin ƙur'ani.
Salatu wassalam. Na'am.
Lallai wannan yana nuni akan mahimmancin wannan abu da girmansa, inda wannan sahabi ya ce Annabi ya kasance yana koya mana, kana yu'allimuna, ya kasance yana koya mana istikhara, mu nemi zaɓin Allah a cikin al'amuranmu gaba ɗaya.
Na'am.
Ma'anan al'amuranmu gaba ɗaya, ƙananansu da manyansu.
Na'am.
Domin su da yawa wani lokaci mutum zai iya raina wani al'amari, ya ɗauke shi a matsayin ƙarami ko ƙanƙani, amma sai ya zamo da kwai wani abu mai girma wanda yake jerantuwa a ƙarƙashin wannan ƙaramin al'amarin. Sai sa wannan sahabi ya ce Annabi yana koya mana istikhara A cikin al'amuranmu gaba ɗaya, ma'ana ƙananansu da manyansu, Annabi yana koya mana. Kuma mu kalla wannan sahabin ya ce Annabi yana koya mana. Ashe kenan abin da ya kamata shine kai ma ka zo a koya maka.
Ƙwarai kuwa.
Saɓanin yanzu halin da muke ciki, ana buɗe gurare, shaguna da sauransu, sai a ce ga wani wai din mai so a yi mai istikhara ya zo,
Za a yi masa.
zai karɓa kuɗin shi, zai karɓi kaza da kaza da kaza da sauransu. Ƙarshe in ka bincika sai ka ga shi kan shi ya saki hanya, mutum ya faɗa hannun 'yan damfaran addini. Allah ka tsare mu.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi cancanta ya ce masa sahabbai ku zo ya rinka muku istikhara. Amma a Annabi koya musu yake, koya musu yake.
Na'am.
Don haka abin da yake wajibi ga kowa daga cikinmu, ko abin da ya kamaci kowa daga cikinmu, namiji da mace, mazanmu da matanmu, mu zo muwa mu koya kamar yadda Annabi yake koya ma sahabbansa.
Na'am.
Sannan za mu gane wani abu. Wannan sahabi ya ce kamar yadda yake koya mana sura daga cikin surori na Alƙur'ani. Lallai da kwai abun lura a nan gurin. Annabi yana koya musu shi sosai kamar yadda yake koya musu sura daga cikin surori na Alƙur'ani.
Na'am.
Wannan sahabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
Alaihi salatu wassalam.
idza hamma ahadukum bil amri falyaqul. Idan ɗayanku ya himmata, ya himmatu zuwa ga aikata wani abu, falyaqul, to ya ce, ko kuma falyusalli raka'atayn, farko yayi sallah raka'a guda biyu, min ghairi al-fariida, wanda ba na farilla ba, thumma liyaqul, sa'an nan sai ya ce.
Na'am.
To a nan gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai idza hamma ahadukum bil amr, idan ɗayanku ya himmata da wani al'amari.
Na'am.
A nan gurin mun cire ko an cire abin da ake cewa khawatir, tunani kawai wanda yake faɗo wa mutum wanda baya tabbata, irin khawatir da afkar, domin irin waɗannan suna yawan zuwa wa mutum, ko mutum baya rabuwa da su a mafi yawan lokuta.
Na'am. Kaman ka wato labarin zuciya.
Alhamdulillah, haka idan aka ce ko da yaushe mutum zai yi istikhara irin wannan, kaga kullum yana cin istikhara kenan, kuma zai shagaltu daga wasu abubuwa na wajibi.
Na'am.
A abin da mutum ya himmata zuwa ga aikata shi, abu mai mahimmanci, ƙarami ko babba, wanda mutum ya himmata zuwa ga aikata shi, to kafin ya aikata wannan abin sai ya yi sallah raka'a guda biyu.
Na'am.
Bayan ya gama wannan sallar raka'a guda biyu sai ya ce. To za mu gane a nan gurin a wannan hadithin raka'a guda biyu da mutum zai yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min ghairil farida, wanda ba na farilla ba.
Na'am.
Ashe kenan sallan asuba ba ta shiga ciki ba. Ana neman mutum mai sallah raka'a biyu na nafila, na nafila.
Na'am.
Wasu daga cikin mabota ilimi, daga ciki da kwai al-Imam Yahya bin Sharaf an-Nawawi, Abu Zakariya, ya ce zahiri a nan gurin salloli irin su tahiyyatul masjid na filfili, irin su tahiyyatul masjid da sauran nafilfili da ake kamar rawatib sun shiga ciki.
Na'am. Na'am.
Da haka zan iya mai da tahiyyatul masjid ɗina ta zamo salatul istikhara ɗina, zan iya maida ta kamar yadda wasu da yawa daga cikin ma'abota ilimi suka nassanta.
Na'am.
Abin da dai ake nema shine kada wannan raka'a biyun ta zamo farilla, amma nafila masu sababi da sauransu duk za su iya shiga.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum mai sallah raka'a biyu wanda ba na farilla ba. To da kai tattaunawa da malamai suke da shi akan me hukuncin mutum ya yi wannan sallan a lokacin hani.
Lokacin da bai kamata a yi nafila ba.
Alhamdulillah.
Na'am.
Mun san sha da kai lokuta na hani kimanin guda biyar waɗanda sun tabbata a hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah a cikin waɗannan lokuta.
Na'am.
Lokaci na farko, bayan sallan asuba zuwa rana ta fito.
Na'am.
Lokaci na biyu, sanda rana take fitowa har zuwa ta gama fitowa. Ta gama fitowa, a jinkirta mata gwargwadon minti 20 ko makamancin haka.
Na'am.
Lokaci na uku, sanda rana ta tsaya a tsakiya, sanda ake ce mai waqtu listiwa. Lokacin da rana ta tsaya a tsakiya, ba ta yi zawali ba zuwa yamma, gab da shigar lokacin azahar.
Na'am.
Lokaci na huɗu, bayan la'asar. Lokaci na biyar, sanda rana take faɗuwa har zuwa ta ɓace ta gama faɗuwa. Wannan lokutan guda biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin salloli na nafilfili a cikinsu. Sa'annan lokuta guda uku a ciki su haninsu ya fi ƙarfi.
Na'am.
Cikin biyar ɗin nan, lokuta uku haninsu ya fi ƙarfi.
Na'am.
Lokaci na farko shine sanda rana take kan fitowa har sai ta gama fitowa.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalili, ya ce domin rana tana fitowa ne a tsakakanin ƙahunhunan shaidan guda biyu, a lokacin masu bauta mata suke yi mata sujada. Hakan nan tsakiyar rana, lokacin gab da shigan azahar da kamar minti 15, wani lokacin Annabi ya ce lokacin ana hura jahannama.
Na'am.
Ana hura jahannama. Sannan lokaci na uku, sanda rana take kan faɗuwa, shi ma Annabi ya bayyana tana faɗuwa ne tsakankanin ƙanhunan shaidan guda biyu, a lokacin shaidan masu bautar rana suke ma rana sujada.
Na'am.
Annabi sallallahu ya hana yin sallah a wannan lokacin, kuma ya hana birna gawa.
Na'am.
To me hukuncin mutum ya yi sallan istikhara a waɗannan lokuta? To ra'ayi mafi rinjaye na ma'abuta ilimi shine idan har dalilin da zai sa mutum mai istikhara, idan dalilin da zai sa mutum mai istikhara dalili ne wanda yake yana da lokaci yalwatacce, ba abu ba ne wanda ya bijiro wa mutum wanda mutum yana jin tsoron kubucewansa ko rasa shi ko makamancin haka, to abin da yake wajibi ga mutum ya jinkirta wannan sallan, kada ya yi ta a waɗannan lokutan, musamman waɗannan lokutan guda uku, domin su haninsu ya fi ƙarfi.
Na'am.
Amma idan ya kasance abin da ya taso wa mutum abu ne wanda yana buƙatan hanzartawa, kamar tafiya ne, abu ne wanda yana buƙatan sauri da sauransu, ko mutum ba yanda zai yi, to wasu daga cikin ma'abuta ilimi sun yi sauƙi akan mutum zai iya yin sallan nafila, zai iya yin salatul istikhara, amma ya guje ma wa lokutan nan guda uku, domin su hanin su ba hani ba ne mai tsawo.
Na'am.
Kaga sanda rana take fitowa zuwa ta gama fitowa bai wuce minti 20. Tsakiyar rana kafin shigan azahar bai wuce minti 15. Faduwar rana zuwa ɓacewanta bai wuce minti 10 ko makamancin haka.
Na'am.
To mutum sai ya guje ma wannan lokacin, inda akwai buƙata sai ya yi bayan asuba ko kuma ya yi bayan la'asar.
Na'am.
Sa'an nan matsala na gaba mai mahimmanci da ya kamata mu tattauna a kanta.
Malam ya ce bayan la'asar.
Na'am.
Daga kare bayan da kare la'asar ɗin ko bayan ta mai tsawo?
Ko da daga gamawa mutum ya gama azka, idan da kwai buƙata mai ƙarfi zai iya yi, idan kuma babu sai ya bari zuwa bayan magariba ko bayan isha ko cikin sallolin shi na dare ko safiya da sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
Sai mutum ya bari wannan lokacin.
Na'am.
Tamam. To akan menene mutum zai yi istikhara? Farko mutum zai yi istikhara ne Zai nemi zaɓin Allah ne akan abu wanda yake mubah.
Na'am.
Abu wanda yake mubahi, abin da Allah ya halarta wa bawa, kaman aure. Mutum zai yi istikhara kan wacce zai aura, Allah ya zaɓa masa wacce ce tafi. Haka ita ma mace za ta yin istikhara kan wanda suka fito neman ta. Mutum zai istikhara kan tafiya. Mutum zai istikhara kan kasuwanci. Mutum yana so ya fara kasuwanci, yana da kuɗi, to wani kasuwanci zai?
Na'am.
Kasuwanci ga sunan kala-kala, sai nemi zaɓin Allah. Mutum zai yi istikhara kan siyan gida, gina gida, siyan mota, sai da mota da sauransu. Abubuwa na mubahi. Mutum sai alhamdulillah, mutum zai istikhara a ciki.
Waɗanda shari'a ta yadda da su. Na'am.
Sannan mutum zai iya yin istikhara a cikin aiki na wajibi da aiki mustahabbi, amma ba wai lura da asalin asalinsa ba, domin wajibi dole mutum ne. Mutum bai zai istikhara ba akan yayi sallah ko kai yayi, yayi azumi ko kai yayi, dama wannan farilla ne.
Na'am.
Dole ne mutum yayi. Amma mutum zai yi istikhara ta hanyar abin da wannan wajibin ya rataye da shi, la'alla lokaci, la'alla yanayi da sauransu, ta hanyar inda aka samu farillan sun haɗu guda biyu, ta hanyar inda ya kasance farillan na da lokaci yalwatacce, kamar aikin hajji na da lokaci yalwatacce, mutum zai yi istikhara ya je aikin hajji wannan shekaran ko ya bari shekara mai zuwa misali, da sauransu, mutum zai iya yi.
Na'am. Na'am.
Sa'annan mutum ba zai yi istikhara ba a cikin haramun ko abin da yake makruhi, domin waɗannan haramun ne, haramun ne.
Na'am.
Da abin da aka ce haramun ne dole mutum ya bari. Mutum ba zai nemi zaɓin Allah ba, Allah ya za a masa, astaghfirullah, ya yi sata ko kai ya yi sata, ya yi zina ko kai ya yi.
Na'am.
Wannan asalin shi haramun ne, abin da yake wajibi mutum ya bashi.
Na'am.
Sai gaba na gaba a gurguje da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan mu ya himmata zuwa ga aikata wani al'amari, ya yi sallah raka'a biyu wanda ba na farilla ba, sa'an nan sai ya ce, to a nan gurin ba ayyana mana surorin da za mu karanta ba dole.
Na'am.
Duk da wasu malamai suna ganin an so mutum ya karanta qul ya a raka'a na farko, qul huwallahu a raka'a na biyu, ko kuma mutum ya karanta wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar shi suratul Qasas a raka'an farko, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu shi suratul Ahzab a raka'a na biyu.
Na'am.
Amma dai zahiri magana mafi rinjaye babu wasu surori ko ayoyi da aka ayyana mana, mutum zai iya karanta kowane sura, mutum zai iya karanta kowace aya, mutum zai iya bayyanawa, mutum zai iya asirtawa.
Na'am.
Sai dai wasu malamai sun so idan da daddare mutum zai yi sai ya bayyana. Sunna ga sallolin dare shine bayyanawa. Idan mutum da rana ne sai ya asirta, duk da koda mutum ya bayyana da rana ya asirta da daddare babu komai.
Na'am.
To bayan mutum ya gama wannan sallar raka'a guda biyu, thumma liyaqul, sa'an nan sai ya ce. Malamai suna da tattaunawa akan a ina ne mutum zai yi wannan addu'a.
Na'am.
Shin zai yi wannan addu'an ne a cikin sallah, ko zai yi wannan addu'an ne bayan ya gama sallah?
Bayan ya sallame, bayan ya yi sallame kenan.
Bayan ya sallame.
Na'am.
Wasu malamai suna ganin zai yi ne a cikin sallah, lura da cewa yin addu'a a cikin sallah, musamman a cikin sallah da kai guraren addu'a, sujada, tahiyya da sauransu, sallah ganawa ne da Allah da sauransu, suke ganin a cikin sallah mutum zai yi.
Na'am.
Amma wasu malamai suna ganin, ko in ce mafi yawan malamai suna ganin mutum zai yi ne bayan ya gama sallah.
Na'am.
Kuma wannan shine yafi, al'ilmu inda Allah. Duk da koda mutum ya yi a cikin sallan babu komai, amma abin da ya fi mutum ya bari bayan ya yi da sallah ya gama sai ya yi, saboda ya zo a hadithin ya ce idza hamma ahadukum bil amr falyarka rak'atayn min ghayri al-fariida thumma liyaqul. Thumma thumma tana nuni akan wancan ya yanke sai kuma wannan ya fara.
Na'am. Sabon aiki. Na'am.
Haka mutum bayan ya gama sai ya daga hannayensa, an so ya daga hannayensa ya fuskanci alƙibla, daga nan sai wannan addu'an kamar yadda za mu karanta mu fassara a gurguje.
Na'am.
Addu'an da zai ita ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika Wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub.
Na'am.
اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر, a daidai na mutum sai ya faɗi al'amarin, aure ne, tafiya ne, kasuwanci ne, sai mutum ya faɗi.
Na'am. Na'am.
Khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko kuma mutum ya ce ajilihi wa ajili, sai mutum ya ce faqdurhu li wa yassirhu li wa barik li fi.
Na'am.
Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko kuma mutum ya ce ajilihi wa ajilihi, fasrifhu anni wasrifni anhu وقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به, ko ثم رضني به, kamar da ya zo a wata riwaya.
Na'am.
To wannan ita ce addu'an
Istikhara.
Addu'an istikhara, ma'ana addu'an neman zaɓin Allah.
Na'am.
Wannan addu'a ce wacce ke ɗauke da manyan ma'anoni, take ɗauke da manyan saƙonni. Ina ma da za mu ƙara tahowa da biyowa, mu ƙara kasa kunnuwanmu da hankulanmu gurin jin fassaran wannan addu'a mai girma, addu'a mai tsada wacce ta fito daga bakin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda bi iznillahi azza wa jal duk wanda yake yin istikhara ba zai yi nadama ba.
Na'am. Sallallahu Mm.
Da yawa wanda suke yin nadama cikin al'amuransu, suke yin da sun sani ko da yaushe, mutum ya ce wallahi da na sani, da na sani. Da yawa abin da ke jawo shi shine mutum bai yi aiki da abin da annabinmu ya karantar da mu ba.
Mm.
Da haka mu taho mu ji fassarar wannan addu'an. Allah ya haɗa ni da ku a gidan Aljannatul Firdaus.
Amin.
Allahumma inni astakhiruka bi ilmika. Ya Allah, lallai ni ina neman zaɓinka da iliminka.
Mm.
Ya Allah, ina nema ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi, ka yalwata ƙirjina, ka buɗaɗa min, ka sanya min natsuwa da samun aminci da wannan abin, ya rabbal alamin. Allahumma inni astakhiruka. Ya Allah, lallai ni ina neman zaɓinka bi ilmika, da iliminka. Wasu suka ce wannan ba'un ɗin ba'un ce ta isti'ana.
Na'am.
Ma'ana ya Allah, lallai ni ina neman zaɓinka, ina mai neman taimako da iliminka.
Na'am.
Wasu suka ce ba'un ce ta at-tawassul. Ya Allah, lallai ni ina neman zaɓinka, ka zaɓa min mafi alkhairi, ina mai tawassuli da iliminka. Wasu suka ce wannan ba'un ɗin sababiyya ce.
Mm.
Ya Allah, ina neman zaɓinka, ka zaɓa min mafi alkhairi saboda iliminka wanda ya yalwaci dukkan komai.
Na'am.
Wa astaqdiruka bi qudratika. Kuma ya Allah, ina nema ka ƙaddara mun. Wasu suka ce ma'ana astaqdiruka, ma'ana ya Allah, ina nema ka ƙaddara mun abin da ya fi alkhairi bi qudratika, da ikonka, da ikon da kake da shi, cikakken iko.
Mm.
To ina nema ya Allah ka ƙaddara min abin da yake shine daidai, abin da yake shine mafi alkhairi. Wasu suka ce ma'ana astaqdiruka, ma'ana ya Allah, ina nema ka sanya mun ƙudura, ka bani iko, ka bani ƙarfi wurin zaɓen abin da yake shine yafi cikin waɗannan al'amuran, bi ƙudratika, da ikonka da ƙarfinka, ko kuma ina mai neman taimako da ƙarfinka, ko kuma ina mai tawassuli da ƙarfinka wanda yake ba shi da iyaka.
Na'am.
Sai zama wannan bawon ne ita ma irin wancan ce.
Mm. Na'am.
Wa as'aluka min fadlika al'azim. Kuma ya Allah, ina roƙonka daga falalanka mai girma. Allah, kai ne ma'abocin falala, falalanka ta yalwace dukkan komai, falalanka falala ce mai girma.
Mm.
To Allah, ina roƙonka daga falalanka wacce ba ta da iyaka.
Na'am.
Wallahu zu fadlin azim.
Allah shine ma'abocin falala mai girma. To Allah, ina roƙonka daga falalanka mai girma.
Na'am.
Fa innaka taqdiru wala aqdir. Domin lallai kai Allah kai ne wanda kake da iko akan dukkan komai. Ni ban da iko. Kun ga a nan gurin da kwai bawa yana barranta daga dubaransa da ƙarfinsa da wayansa. La haula wala quwwata illa billah kenan.
Ya sallama.
Eh, ya sallama, ya miƙa wuya. Fa innaka taqdiru. Domin lallai kai Allah kai ne wanda kake da iko akan dukkan komai. Wala aqdir, ni ban da iko.
Na'am.
Wa ta'lam wala a'lam. Ya Allah, kai ne wanda ka sani, ni ban sani ba. Eh, ni ban sani ba. Dan adam galiba ni so da yawa zai je garin zaɓi sai ya jefa kan cikin halaka.
Subhanallah.
Zai je garin gaggawa, garin sauri, garin zumuɗi da wannan sai ya je ya fada cikin da ya sani. To amma Allah shine wanda ya sani, mu ba mu sani ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
La ta'lamun.
To sai mutum ya ba Allah zaɓi, ya ce ya Allah ka zaɓa mu. Wa ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Ya Allah, kai ne masanin gaibobi. Duk wani abin da ya ɓoyu, Allah kai ne wanda ka san shi. Abin da ya faru da wanda zai faru, ya komi Allah ka san shi. Abin da ya bayyana da wanda ya ɓoyu duka ka san shi. Wa anta allamul ghuyub.
Na'am.
Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah idan ka san anna hadha al-amr, lallai wannan al'amarin, mutum sai faɗi al'amarin, la'alla biki ne, aure ne, tafiya ne, sai faɗe shi. Dai nan gurin mutum ya ce Allahumma To da wani yare mutum zai faɗi?
Da wani yare zai faɗa? Na'am.
Mutum zai faɗi da kowane yare.
Na'am.
In zai iya faɗi da Larabci, an so ya faɗi da Larabci.
Shi ya Na'am.
An so ya faɗi al'amarin da Larabci.
Na'am.
In kuma bai zai iya ba, to kada ya je garin faɗi kuma ya yi kwaɓa.
Kuskure.
Kada ya je garin faɗi ya yi kuskure.
Na'am.
Allah shine wanda ya halicce mu kuma ya halicci yarukan.
Na'am.
Kuma Allah yana jin kowane yare.
Na'am.
Da haka mutum ya zo daidai nan, in zai iya faɗin buƙatan shi da Larabci, to sai ya faɗi da Larabci. In bai zai iya ba, sai ya faɗi da abin da ya sauƙaƙa da yaren shi.
Na'am.
Allah yana jin dukkanin saututtuka, yana jin dukkanin yaruka.
Na'am.
Sai ya faɗi buƙatan shi. Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah idan ka san anna hadha al-amr, lallai wannan al'amarin, sai ya faɗe shi.
Na'am.
Khairul li, alkhairi ne a gare ni, ko shine mafi alkhairi a gare ni, fi dini, a cikin addini na. Wannan ne akan mahimmancin addini.
Na'am.
Addini shine farko. Duk abin da mutum zai yi, to ya fara duba addininsa. Yau da yawa wasu daga cikin 'yan uwa musulmai idan su ya rufe kan duniya.
Ƙwarai.
Mutum sai ya sa addini ƙarshe, bai fara sanya addini farko. In samu ne, in kwangila ne, in wani abu ne, kawai me zai samu, baya kallon ya addinin shi yake.
Na'am.
To duk abin da mutum musulmi zai yi, ya kamata ya sani addinin shi ya fi komi tsada a gare shi. Addinin shi ke gaban komai.
Na'am.
Mutum sai ce ya Allah, idan wannan abin alkhairi ne a gare ni a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata.
Na'am.
Na nuni akan mahimmancin rayuwar mutum. Rayuwar mutum tana da mahimmanci. Bayan addini sai rayuwa.
Na'am.
Wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na. Sai suka ce ƙarshen al'amari lahira kenan. Ya Allah, idan wani al'amarin alkhairi ne a gare ni a cikin addini na da rayuwa na da lahira na.
Na'am.
Da yawan abin zai iya yi wa alkhairi ne ga mutum a duniya, amma ba alkhairi ba ne gare shi a lahira, sharri ne. To kullum mutum yana roƙon Allah alkhairin duniya da lahira.
Na'am.
Yana roƙon Allah ya haɗa mai.
Na'am.
Shi yasa ya zo a hadisi, mafi yawan addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Saboda duk abin da mutum yake nema tana yana cikin wannan addu'a.
Na'am.
Kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira, ko mutum ya roki Allah ya tsare shi, ya kare shi daga azaban wuta.
Na'am.
To shine fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da rayuwana, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amarina.
Na'am.
Ma'ana ƙarshen al'amarina lahira na. Sannan zai iya yiwa kuma wani abin a farkon shi alkhairi ne ga mutum, amma a ƙarshe kuma ba alkhairi ba ne. Ana samun irin wannan da yawa.
Ƙwarai.
Mutum zai iya ga wani abu farko alkhairi ne, amma ƙarshe kuma sai ya zamo sharri da masifa ga mutum.
Na'am.
Mutum sai ya roki Allah.
Aw qala, ko kuma annabi ya ce ajilihi wa ajili, ajili amri wa ajili, al'amari na na kusa kusa na gaggawa, wasu ka ce duniya kenan, wa ajili da na jinkiri lahira kenan. Wasu ka ce al'amarin duniya, a nan duniyan da akwai abin da yake na kusa kusa, abin da mutum zai samu nan kusa kusa ba nesa ba, da kuma abin da mutum zai samu la'alla nan gaba ƙarshen rayuwar shi ko makamancin haka. To malamai suna da tattaunawa wa'innan lafizan guda biyar: fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, wa'innan su uku daban. Ajilihi wa ajili su bi daban. Wasu suka ce wannan shakka ne daga marwaicin, wanne annabi ya faɗi? Shin annabi ya ce fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko kuma annabi ya ce fi dini wa ajili amri wa ajili? Fi dini wa ajili amri wa ajili, a cikin addini na da al'amarina na gaggawa duniya kenan, da kuma al'amarina na lahira. Idan alkhairi ne a gare ni, Allah ka tabbatar mun da shi. Wasu suka ce a zaɓi ne, an ba mutum zaɓi, mutum yana dama ya zaɓa kowanne, ko mutum ya ce fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri guda uku, ko mutum ya ce fi dini wa ajili amri wa ajili, fi dini wa ajili amri wa ajili. Sannan wasu kaɗan daga cikin malamai sa ganin mutum zai iya haɗa duka, mutum zai iya haɗa duka. Allahu ta'ala a'la wa ala. Mutum zai roki Allah, ya Allah, idan wannan abin alkhairi ne a gare ni a duniya na da lahira na da addina da komi nawa, ya Allah faqadurhu li, Allah ka kaddara min wannan abu, Allah ka tabbatar min da shi, Allah ka sauƙaƙe min hanyar samun sa, wa yassirhu li, Allah ka sauƙaƙe min, thumma barik li fi, sa'annan Allah ka sanya min albarka a cikinsa. Abu uku: Allah ka kaddara min samunsa, ka shirya min hanyoyin, ka kaddara min. Na biyu, Allah ka sauƙaƙe min hanyoyin samun duk wani hatsari da wahalhalu da tashin hankali, Allah ka sauƙaƙa min. Sannan abu na ƙarshe, Allah ka sanya min albarka a ciki. Wa in kunta ta'lamu, ya Allah, idan ka san wannan abu ba alkhairi bane a gare ni, sharrun li, sharri ne a gare ni, fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da rayuwana, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na lahira kenan. Aw qala, ko annabi ya ce ajili amri, al'amari na na gaggawa duniya kenan, wa ajili, da al'amari na na jinkiri lahira kenan. Ya Allah, idan wannan abun ba alkhairi bane a gare ni, mutum sai ya faɗe shi, sai mutum ya ce fasrifni anhu, ya Allah ka kauda ni daga wannan abu. Shine fasrifni, Allah ka juyar da ni, ka kauda ni daga wannan abu. Wasrifu anni, ya Allah ka juyar da abin daga gare ni, ma'ana mai hannun riga, abin yayi wata hanya, ni ma ne wata hanya. Jamil, Allah ka cire min abin gaba ɗaya, ka kaudan min da shi, ka batar da shi a gabana. Fasrif ni anhu wasrifu anni, ya Allah ka kauda ni daga gare shi, ka kauda abin daga gare ni. Waqdur li alkhair, ya Allah ka kaddara mu abin da yake alkhairi, ka kaddara mu abin da yake alkhairi. Idan ka kaddara min, ya Allah, thumma raddini bihi ko thumma ardini bihi, ya Allah ka yardar da ni shi, ka sanya min natsuwa. Kun ga shi ma nan gurin wasu abubuwa ne. Ya Allah, idan sharri ne a gare ni a addini na da rayuwa na da lahira na, al'amarina na kusa kusa da al'amarina na nesa, ya Allah farko ka kau da ni daga abu, ka cire min san abu, ka cire min karkatan zuciya na zuwa ga wannan abu. Sa'an nan shi ma abin ka kau da shi daga gare ni. Sa'an nan ya Allah ka kaddara min alkhairi. Sa'an nan ya Allah ka yardar da ni wannan abin da ka kaddara mu. Domin lokacin mutum zai iya barin abu, bai samu abin ba, amma kuma ran shi na kan abu, da kuma abin ba alkhairi ba ne. To ya Allah ka kaddara min alkhairi kuma ka yardar da ni shi in bar wancan wanda ba alkhairi ba. To da kai abubuwa a gurguje da ya kamata a ce mun lura da su. Allah ya saka mana gaba ɗaya mu da alkhairi. Allah ne ke roƙo ya haramta ma wuta fuskokinmu baki ɗaya.
Amin.
Ya Allah ka shigar da mu aljanna da rahamanka da kyautanka.
Amin.
Ya Allah, ka shigar da mu aljanna da falalanka, kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi.
Na'am. Amin.
Abubuwan da nake so na'am.
Kafin ka tafi abubuwan da aka maka lawo, afwan, ita wannan addu'a ta istikhara.
Na'am.
Kamar yadda ka karantar da mu cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantar da sahabbansa wannan addu'a ta istikhara.
Sallallahu alaihi wasallam Na'am.
Kamar yadda kai ma ka karantar da mu ita yanzu.
Allahumma taqabbal minna.
Amin ya rabbal alamin. Akramakallahu, mutum duba da tsawonta, mutum zai iya rubuta ta lokacin da zai addu'an yana karanta, don kila ba zai iya haddace ta ba gaba ɗaya, amma zai iya rubuta ta ya karanta, ɗaya kenan.
Na'am. Na'am.
Sannan na biyu, mutum zai iya ɗaukan gundarin fassaranta da Hausa ya yi, ko dole sai ya zo da larabcinta kamar yadda yake kafin ka shiga wancan shirin naka?
Na'am. Na'am. Tambaya na farko, mutum zai iya rubuta ta ya yi amfani da ita a sallah a rubuce.
Na'am. Na'am.
Abu na farko, abin da ya fi mutum ya koye ta, ya haddace ta, ya kiyaye.
Na'am.
Lallai gurin koyo da kwai wahala.
Na'am.
Amma mutum ya yi maraba da irin wannan wahala.
Na'am.
Duk wani wahala da mutum zai sha wurin addininsa, wurin koyon addininsa, wannan wahalan ana maraba da ita.
Na'am. Na'am.
Haka mutum ya yi haƙuri ya koya, ya haddace, ya kiyaye.
Na'am. Na'am.
Sana na biyu, idan mutum bai zai iya ba, duk wanda yake mu'amala da mutane ya san mutane kala-kala.
Na'am.
Akwai wanda tabbas bai zai iya ba, tabbas akwai wanda bai zai iya ba.
Na'am.
Kuma la'alla bai na kuma zuwa ga halittan shi, kwakwalwansa, duk yanda za a yi bai zai iya ba.
Ƙwarai kuwa.
To irin wannan kaga dole sauƙi zai shiga ɓangaren irin waɗannan.
Na'am. Na'am.
Amma lallai duk wanda zai iya, abin da yake farko shine ya koya, ya haddace, ya yi ba tare da kallo ba.
Na'am.
Amma wanda ba zai iya, kwakwalwan shi ba za ta ɗauka ba, shekaru sun ja da sauransu, ba yanda zai yi, raunin ƙwaƙwalwa da sauransu, to wannan mutum dan ya kalla kuma kamancin haka, insha Allahu azza wa jalla babu komai, insha Allah azza babu komai.
Ko raunin ƙwaƙwalwa.
Haka nan tambaya ta biyu ta ma irin wannan ce.
Na'am.
Abin da ake nema mutum ya iya, ya riƙe, ya haddace, ko in bai zai iya haddace ba sai ya kalla.
Na'am. Na'am.
To da wanda ko kallon bai zai iya ba, ko wanda ko kallon bai zai iya.
Ƙwarai kuwa. Sai dai fassara.
To wannan in ya riƙe ma'anan, in dai har bai zai iya ba, ko kowa sai je ya duba, in har bai zai iya ba, in ya riƙe ma'anan, bi idnillahi azza wa jalla ya roki Allah da shi, babu komi in Allah ya yarda.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ka datar da.
To Allah ya saka da alkhairi. Akan makalla akwai gaɓoɓi da ko taliki ma da sharhi na ita wannan addu'ar muna buƙatar ta.
Na'am.
Kuma shi karatu a yi shi a buɗe ba tare da an bar wata gaɓa ba ya fi tafiya yadda ya kamata.
Tamam.
Ina ga za mu roƙi malam da ya sake dawowa mako mai zuwa insha Allah saboda a fitar da sharhinta da fiƙihunta da kuma yaya mutum zai gane addu'a nan ta amsu ko bata amsu ba.
Na'am.
A duk za mu ajiye shi zuwa sati mai zuwa, amma yanzu mintocin da suka rage kamar guda 5 za mu buɗe layukanmu, ƙila akwai tambaya ɗaya, biyu, uku da za su yi da za a iya yi.
Na'am. Na'am.
Sannan sati mai zuwa in Allah ya tsawaita mana rayuwa da ranmu da lafiyarmu, sai mu dawo malam sai ya ɗora daga wannan taliki da yake so ya da sharhi da duk abin da zai biyo baya.
Na'am. Tamam.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin Dausayin Musulunci ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Muna kuma tare ne da malamin namu a Sheikh Haris Jibril Muhammad, limamin masallacin Juma'a na Khalid bin Walid da ke layin Danaba a bypass da ke nan cikin garin Kaduna, wanda ya mana karatu akan abin da ya shafi addu'ar istikhara. Kuma kamar da na faɗa ba mu samu mun ƙarasa ta ba, amma za mu bar mai kallo da saurare ya yi tambaya, ku yi tambayoyinku ɗaya, biyu, uku, sannan malam zai dawo insha Allah ta'ala. Za mu dawo da malam a mako mai zuwa rana ya ce kamar wannan lokaci don mu ƙarasa abin da ya rage insha Allah ta'ala. Za a yi amfani da lambobin wayan da muka saba baku, su ne 08133231953 da kuma 08132626360.
Sai kuma layin da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, 08023637262. Kuma ita ce lambar da ake turo da tambaya in akwai buƙatar turo da tambaya a karanta, a wakilci mutum a karanta masa. Don haka duk mai tambaya a 'yan mintocin da suka rage zai iya yin amfani da ɗaya daga cikin layukan nan guda uku ya kira. In ya kira an ɗauka kuma ya rage akwatin talabijin ɗinsa, don wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi insha Allah ta'ala, kuma da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Bello Baɗe daga mai sanin Basira da hanya Abuja zuwa Kaduna.
Na'am Bello, mece ce tambayar ka?
Ina gaida bako kamar da zo lafiya kamar da lafiya.
Amin amin. Tambayar ka.
Mun san muna roƙon Allah ya shiga tsakanin nagari na wuri.
Amin.
Ya to Malam Abdulrahman, tambaya na ga malam shi ne. A kaman misali liman ne wanda ya Allah wato to sai aka same shi ana zargi da fasikanci, to kuma da dukkan alamu dai duk abin da ke sai ya sani sanar da shi, amma kuma yana ci gaba da jagorantar Allah. Hello?
Eh, muna jin ka, ina jin ka.
Yawa an so a cire shi ya bar to saboda ɗan rubutu da ya samu sai ya kasance an bar shi ya ci gaba da jagorancin sallah.
Na'am.
To tambaya na ga malam, ya sallar mamu yake mabiyan shi da suke bi?
To insha Allah malam zai amsa maka.
Shi ne nake so malam. Da fatan an fahimci tambaya na.
Eh, na fahimci tambayar ka da kyau kuwa.
Hello?
Na fahimci tambayar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Muhammad ne daga
Ka rage akwatin talabijin ɗinka.
To,
Ka rage rediyon, a ka rage akwatin talabijin ɗin, ka rage volume ɗin?
eh, na rage.
To wa ke magana kuma daga ina?
Muhammad ne daga Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
Muhammad daga Potiskum, jihar Yobe. Mece ce tambayar ka?
Eh, tambaya ta ita ce kamar idan sallan wajen walaha.
Na'am.
Ne nake son tambayi malam, kamar raka'a nawa ne ya kamata a yi a sallan abin nan yin walaha, da kuma wanne addu'o'i ne wanda ya kamata mutum ya yi su, a kuma wani lokaci ne ya kamata a yi su.
To insha Allah malam zai amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana ne da Isa daga Adamawa.
Isa daga Adamawa.
Eh, jihar Adamawa ba.
Mece ce tambayar ka, Isa?
Eh, tambaya na malam akan nafiloli nan ne.
Na'am.
Eh, na lokutan nafiloli nan ina so malam ya fahimta da mu sosai.
To, Malam Isa, insha Allah ta'ala mako mai zuwa rana ya ce kamar wannan lokaci Malam zai ƙara fahimtar da mu akan abin da ya shafi nafilfilin da lokutan da ya kamata a yi da kuma lokacin da bai kamata a yi ba, duk da ya faɗe su amma zai ƙara maimaita su insha Allah.
To, na gode malam.
To mun gode ƙwarai. Akan makalla akwai tambayar Bello Baɗeri da ya fara tambaya kafin ɗan uwa shi kuma daga Potiskum.
Na'am.
Shi mai tambayar farko yana cewa mutum ne yake limanci amma sai ake zargin shi da fasikanci, don haka ba a kuma cire shi ba. Idan mamu suka ci gaba da bin shi sallah, mai hukuncin sallar mamu a bayan limamin da ake zargi da fasikanci?
To, alhamdulillah, ina mai faɗi, ina mai neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Farko zargi, kalmar zargi ya kamata mu lura da ita, domin zargi kaɗai a irin yadda muke fahimtar shi a yarenmu baya wadatarwa.
Na'am. Na'am.
Domin da yawa akan zargi mutum akan abu ya zamo kuma ba haka ba.
Na'am.
Tana da buƙata a samu Tabbaci.
Na'am.
Ya da buƙata a samu tabbaci. Sannan ina kira zuwa ga kaina da gare mu baki ɗaya.
Na'am.
Kada mu zama masu bibiyan ɓoye da sirri da kwakwaf na mutum.
Na'am.
Kowa ɗauke shi akan zahirinsa. Idan har an kama mutum da laifi wanda yake a bayyane, wanda ya wuce tuhuma, to wannan sai ya aiki da shi.
Na'am.
Amma idan zargi ne da wannan a nisance shi, ko kuma sanin ya ɓoyen mutum yake, wannan kowa da za a bi masa lallai za a same shi da muni ko makamancin haka. Allah ka tsare.
Ba wanda zai sha.
Na to dangane da liman wanda ya tabbata yana aikata fasikanci, za mu iya kalla abin ta fuska kamar haka. Farko, na irin fasikanci shi da buƙata mu san irin fasikanci, domin fasikanci kala-kala. Akwai manyan fasikanci, kamar a ce an samu mutum da zina, yana zina, an samu tabbaci. Kawai misali a ce mutum yana shan giya ko yana luwatsi, kuma kaga wa'annan manyan fasikanci ne.
Na'am.
Manyan fasikanci. Akwai kuma ƙananan fasikanci. Idan aka samu mutum da manyan fasikanci, lallai ko shakka babu an kyamata kuma ba a so a sanya shi ya zamo limami ratibi na masallaci.
Na'am.
Baya kamata ga wanda fasikancin shi ya bayyana ko a sanya shi ya zamo limami ratibi, limamin masallaci ga al'umma.
Ya bayyana. Na'am. Na'am.
Wannan baya kamata. Idan har da kwai mutane nagartattu, mutane na ƙwarai, wayanda zahirinsu shine nagarta, su ne fi kamata a sa. Amma wanda yake fasiki, mai aikata laifi, mai bayyana laifi, ko da ya fi su ilimi, baya kamata a sa shi, baya kamata a sa shi, baya kamata a sa shi.
To a gurguje, ganin lokaci ya ja, akramakallahu.
Na'am.
Na san amsar ba ta gama ta gaba ɗaya ba, amma lokaci ya ƙare. Mai tambaya ta biyu yana magana akan yawan adadin raka'o'in sallar walha. Mai tambaya daga jihar Yobe.
Na'am.
Raka'a nawa ne kawai yake so ya sani.
Salatu duha, malamai suna da saɓani akan adadin rako'inta. Suna da saɓani akai. Da akwai masu ganin kololuwa shine raka'a 8.
Na'am.
Da akwai masu ganin kuma ba ta da adadi, mutum zai iya karawa akan raka'a 8.
Na'am.
Ko maganar mutum zai iya karawa akan raka'a 8 shine yafi. Allahu ta'ala a'la wa alam. Ana yin ta raka'a 2, raka'a 4, raka'a 6, raka'a 8.
Na'am.
In mutum ya ga zai iya karawa, zai iya karawa insha Allahu azza wa jalla.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, lokacin da aka diba mana awa guda ne kuma ya cika. Amma insha Allah ta'ala, kamar da na faɗa, mako mai zuwa za mu sake dawowa da shi Sheikh Harith Jibril Muhammad don mu ci gaba da bayani akan wannan addu'a ta istikhara, sannan kuma ya amsa tambayoyin masu kallon mu da sauraron mu. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na awa guda. Sannan muna godiya ga shi malamin namu a Sheikh Harith Jibril Muhammad wanda ya ba mu lokacinsa awa guda ya zo ya mana wannan karatu. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi, Allah ya sa a mizani.
Amin ya rabb.
Muna kuma godiya ga 'yan uwa da suka riko malam. Allah ta'ala ya haɗa mu da su gaba ɗaya cikin lada.
Amin ya rabb.
A madadin abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, Uthman Ibrahim shi haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, sai Abdulrashid Hasken Waƙa shi haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na shirya shirin da kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.